واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna gaishe ku, muna muku barkanmu da Juma'a, Juma'atul Mubarak, kullu am wa antum bi khair. Masu kallo da sauraro a duk inda kuke, yau muna cikin wannan shirin namu na rayuwa da addini. Insha Allahu muna cikin tattaunawa a kamar yadda kuka saba. Za mu tattauna akan haƙƙin marayu. Wane ne maraya a Musulunci? Me ya kamata a yi ma marayu? Duba ga cewar akwai abubuwa da yawa, marayu da yawa iyayensu suna mutuwa. Shin wane ne ya fi maraici, wanda ya rasa uba ko wanda ya rasa uwa? Insha Allahu za ku bi mu kuma za mu kawo muku dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, wanda shi Malam Sheikh Albani Umar insha Allahu zai fayyace muku. Kuma za ku iya kiran mu ta lamban da Injiniya Adama Ibrahim ta saka, da kuma za ku iya turo da saƙonninku ta WhatsApp. Amma don Allah in za ku kira ko kuma za ku turo da saƙonninku, ku rage sautin talabijin ɗinku, wanda yake insha Allahu za mu fi jin ku kuma za mu saurare ku insha Allahu. Malam Albani, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da Juma'a.
To, barka, barka, barka.
Madalla. To, Malam, wato a taƙaice muna so mu yi bayani kamar yadda muka yi, wato akan haƙƙin marayu. Muna so a dunƙule tukuna, wane ne maraya?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واصطفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ya 'yan uwa wanda suke sauraron mu a gida da waje, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaida dukkanin wato 'yan uwa wanda suke kallon mu a yanzu. Wannan tsari ko kuma wannan maudu'in da ɗan uwa barista ya kawo mana, wanda muka yi alkawari a makon da ya wuce dama za mu yi magana a kai, shine wato tallafa da maraya ko kuma ɗaukan nauyin maraya. A taƙaice tukun, wane ne ake nufi da maraya? Maraya a gurin mu Hausa da Fulani, in aka ce maraya, mun ɗauka duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin mahaifin, wato iyayensa, ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa, muna ce maraya. Kuma mun ɗauka cewa maraya ba adadin shekaru. Yanzu da mutum zai yana da shekara 20 ko 30 ko 40 ma, Ko gemunsa ya fari, aka ce sai aka ce babansa, mahaifinsa ya rasu, sai mu ɗauka kaman rasuwan mahaifinsa maraya ne.
ko gemun shi ya yi fari.
Ko a ce mahaifiyansa ta rasu, sai kaga ƙaton mutum ya ce shi ma maraya ne. To wannan a gurin mu Hausa Fulani A al'adance ne.
a al'adance ne. Na'am.
Muke faɗan maraya.
To wane ne maraya a Musulunci?
Amma a shari'ar Musulunci malamai suka ce wane ne maraya? Suka ce al-yatim huwa man mata abuhu wa lam yablugh sinnal bulugh.
Na'am.
Wannan shine maraya. Wannan shine duk abin da malaman duniya suka tafi a kai.
Na'am.
Suka ce maraya shine wanda ya rasa mahaifinsa. An cire mahaifiya.
Na'am.
Ko da yau ta saka a duniya ta rasu, kai ba maraya ba, in dai mahaifinka na da rai.
Balaga ba shine maraya.
Na'am. Bai cika shekarun balaga ba.
Bai cika shekarun balaga ba.
Na'am.
Amma da mutum shekaransa 17, 18, mahaifinsa ya rasu, ba maraya ba ne.
Na'am.
Dole akwai, saboda abin da ya sa malamai suka faɗa haka, akwai su hukunce-hukuncen da yake tafiya kan maraya. To dole yanzu a wannan shekarun wannan hukunce-hukuncen ba zai tafiya kansa ba.
Na'am.
An gane? Kamar gurin riƙe kuɗinsa. Kaga shari'ar musulunci ya ce dama su marayu ana riƙe kuɗinsu lokacin da Dukiyansu ana riƙewa har sai sun, wato an ga shiriya gare su, kun za a iya mayar musu.
Ana riƙe dukiyansu.
Fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilaihim amwalahum. To wannan idan mutum ya riga ya wuce shekara na balaga, shekarun balaga, wannan ba maraya ba ne. Wannan taƙaice, wannan shi ake nufi da maraya a shari'ar musulunci, shine wanda ya rasa mahaifinsa.
Na'am.
Ba mahaifiya ba, wanda ya rasa mahaifinsa kuma bai kai shekarun balaga ba.
Na'am.
To wannan shine maraya. Wannan a taƙaice kenan.
To kenan, wato kenan wanda ya rasa mahaifinsa, ai mahaifiyarsa, kenan ko ya kira kan shi maraya ko an kira shi maraya, shi ba maraya ba.
Maraya ne A al'adance.
Ba a musulunce ba.
A ba shari'a ba.
Ba a shari'a ba.
A shari'a shi ba maraya ba ne.
Wato a shari'a ma, wato idan ko da ya rasa mahaifinsa, wato idan ya girma.
Yanzu kamar ni na rasa mahaifina, ni ba maraya ba ne.
Na'am.
Ni ba maraya ba ne, amma ku kira ni maraya.
A al'adance.
Al'adance.
Amma a addinance ba maraya ba ne.
Addinance ni ba maraya ba ne. Dole akwai abin da in za a tsara na dukiya mahaifina, ni ma zan tafiyar. Yanzu kuma ba wani ya ce mini, "Ah, ga maraya, ba za a bani kuɗi na ba sai kaza da kaza." Shi sa ake samun kuskure mafi yawanci, wayansu su riƙe dukiya, yara sun rasa iyayensu har su girma suna riƙe dukiya, ba su raba musu ba, kuma suna ta juya dukiya. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am. Akwai muna da marayu a cikin al'umma waɗanda suka rasa iyayen nasu, ubanninsu, a filin yaƙi ko rashin lafiya ko wasu abubuwa da suke fuskanta. Amma sai ka ga wato ba a kula da waɗannan marayun, ba a tallafa musu. Amma duba ga cewar akwai ƙungiyoyin addini da yawa wanda musamman ƙungiyoyin Ahlus Sunna waɗanda suke yin gidauniya wato na tallafa ma marayu. Shin menene falalan maraya ko falalan tallafa wa maraya ko taimaka wa maraya, ko me Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a cewar mu'amalanci maraya wanda ya amshi sunan shi maraya a addinance?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Da farko shi tallafa da maraya ko kuma ɗaukan nauyin maraya, wannan al'amari ne wanda musulunci ya kwaɗaitar, ya zaburar akan musulmai su ɗauki wannan aikin, saboda babban aiki ne. Allah da farko, Allah shi ya fara nuna mana misali akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya an same ka maraya kuma muka baka tallafa, ko ba haka ba? Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah ya ce ba mu same ka yatim ba, maraya ba. Wannan kuma manzon Allah, al-khitab ila nabi, manzon Allah ne Allah yake masa, yake tunatar da shi, saboda Allah ya dinga tunatar da manzon Allah Faru tun yana nan ma ƙarami.
Shi ma maraya ne.
Kaga tun manzon Allah yana nan ƙarami an tsaga zuciyansa ai. Allah san da ya tunatar da shi wannan, alam nashrah laka sadrak.
Wa wada'ana Anka wizrak.
Ka gani? Allah ya turo mala'ikun da suka tsaga zuciyansa, suka wanke, suka cire gilli da kyashi da me da munafunci da duk wani ciwon zuciya na hasada da me, suka wanke, aka mayar da manzon Allah. Wannan operation daga gurin Allah.
Na'am.
Sanda Allah ya tunatar da manzon Allah kuma wannan alam nashrah laka sadrak, Allah ya tunatar da shi ma ran da aka haife shi, wanda suka zo za su rusa Ka'aba. Allah ya yi da su ya ashabul fil.
Na'am.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan manzo Allah ran da aka haife shi ne.
Na'am.
Amma sun da to Allah ya ce alam yajidka yatiman Fa'awa.
fa'awa.
Kaga Allah ya nuna mana cewa farko ma Allah ya nuna mana misali akan manzon Allah. Allah ya ce maraya muka same ka kuma muka baka tallafi. Manzon Allah ya samu tallafi. Manzon Allah kaga ya girma tsakanin kakansa da baffansa. Amma manzon Allah bai san mahaifinsa ba.
Na'am.
A cikin ma littattafan sira suke cewa manzon Allah tun ma yana ciki da wata nawa ne mahaifinsa ma ya rasu.
Na'am.
Ba mahaifinsa ba.
Wato shi an haife shi ma bai samu mahaifinsa ba.
Bai samu Mahaifinsa ba ma. Kaga maraya manzon Allah ya tashi.
Shi ne maraya. Na'am.
Kaga Allah, sannan Allah ya zo ya kwaɗaitar da mu. Allah ya nuna mana cewa kai mutumin da ma Allah ya bashi wadata bai kula da maraya, kaman yana ƙaryata ma tashin alkiyama ne. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Allah ya ce fadhalika alladhi, shine wannan da yad'u al-yatim, yana ƙyale maraya.
Na'am.
Yana ƙyale maraya, ba ruwan shi da maraya, ga wadata. To kaman mutum bai gaskata cewa akwai tashi alkiyama ba.
Na'am.
Allah subhanahu ta'ala kuma ya nuna cewa in za ciyar ma da kuɗi, yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayan ka me za su ciyar, ya za su ciyar da kuɗin su. Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin fa bil walidayn Akan iyaye.
ihsan.
Allah ya ce abin da za ku ciyar, ba abin da mutum zai ciyar mafi alkhairi. Allah shi ya fara da iyaye tukun.
Na'am.
Fa bil walidayn, iyaye, mahaifa guda biyu. Iyayenka in Allah ya baka wadata, ka ba su, ka tufatar da su. Babanka ba wai ya fi ƙarfi ya sa ges ne ba ne, a'a, wallahi Allah ya baka wadata, sai masa ges ne, sai masa shadda mai tsada ka bashi ya saka, shi ma a gani a san ɗansa na da kuɗi. Hakan nan ba wai kullum su yi ta cin kuka da lalo da me da me ba, a'a, ka dinga sayo musu abinci mai daɗi. In ka je cikin gari ka siyo abin da kake ci, ka siyo musu ma mai daɗi su ci. Allah ya ce wannan shine fiye abin da za ku ciyar mana alkhairi. Shi Allah ya ce wal aqrabun, hakan nan makusanta su ma in za ka ciyar ƴan uwanka su ji daɗin Allah ya baka. Allah ya ce sannan da miskinai, sai Allah ya ce da marayu.
Na'am.
Ka gani fiyayyen abin da mutum zai kashe dukiyansa, Allah ya ce marayu su ma suna daga ciki
wanda zai samu lada.
Za a tallafa musu, babban lada ne. Shi sa malamai suka ce ma ba kowa ba ne ma Allah yake bashi Wato daman ma ɗaukan nauyin maraya.
dama.
Suke ce manyan mutane ne ma. Shi ka kai ma matsayi a gurin Allah, Allah ya baka ma wani daraja, zai baka ma wannan, Allah na son ka ma da alkhairi, zai baka ma wannan tunanin har ya sa ka kula. Mutane suke da kuɗi, Dukiyoyi.
Da yawa.
Yanzu ka duba mutum za a iya ce za a yi taron siyasa, sai ka ji ya ce na ba da miliyan 3, amma bai taba ba shi, Allah bai taba sa mai wannan tunanin ba. Miliyan 3 zai iya kula da maraya kusan shekara nawa? Maraya ɗaya ya ɗauki nauyinsa a miliyan 3 zai kula da shi shekara nawa? Dala 20 fa ke tambaya. Akwai ƙungiya na Malam Zakariya Albayan, dala 20 suke tambaya a yini. Ka dinga kawo dala 20 kana kula da maraya. In ka ɗauki nauyin maraya suka ce dala 20 kawai ka kawo a yini, kana kawo dala 20. In kuma kana so ne a wata ga abin da za ka kawo. In kuma a shekara ne duka in ka buga lissafi bai wuce jaka 300 ba a shekara ka ɗauki nauyin maraya. Mai hali kawai zai ba da na shekara jaka 300, ka ɗauki nauyin maraya ɗaya shekara guda. To a taro nawa, a biki da bukukuwan da ake yi, mutane nawa ne za ka ga attajirai, 'yan siyasa, masu kuɗi suke ba da kuɗinsu?
Sai mawaƙa.
Sai mawaƙa. Ka ji mutum ya yi da mawaƙiya kyautan mota, ya ba da wani mawaƙi kujeran haji, ya ba da wane ne wane ne, ya yi kaza kaza. Ka ji an ba da kuɗi, amma ba za ka ji ba cewa gurin taimakon marayu a yi gidauniya, a kira wani abu, a ce su ba da wani abu. Ka ji ba su a nan ma gurin. Kaga wannan rashin sanin falalan taimaka da maraya ne. Rashin sanin falalan taimaka da maraya wannan yake kawo mutane wannan. Shi sa kaga Allah ya nuna mana cewa cikin Alkur'ani annabawa fa biyu Kaga Annabi Musa da Khidir, Allah ya sa suka je suka ɗaga katangan marayun da zai faɗi. Kaga da suka tafi Yawonsu na tafiya, Allah ya nuna ya buɗe ma Annabi Musa ido, ya karantar da Annabi Musa abubuwa.
Na gidansu.
Allah ya haɗa shi da Khidir. Suka yi yawo, a yawon tafiyan da suka yi.
Shi Khidir menene matsayinsa?
Eh, to akwai wanda suka ce annabi ne. Gane ba shi saboda ya ce wa ma fa'altu an amri.
Amma mafi rinjaye.
Ya ce duk abin da na yi ban yi ba da umarni na.
Wato kama ana mai wahayi.
Yawwa, ka gani ba?
Na'am.
Shi sa wasu malamai suka ce wannan ƙarshen ayan nan da yake nunawa shi ma annabi ne. Saboda ya ce wa ma fa'altu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti' alaihi sabra. Ya nuna cewa ba da umarninsa yayi ba.
Kenan ana
In kuma ba da umarninsa yayi ba, kaga wahayi ne. Ka gani ba? To a nan a ƙarshe katangan da ya faɗi, Allah ya sa su je can su ɗaga, kuma ba za a ba su dala ɗaya ba. Allah ya ce su za su yi wannan. Shi sa malamai suka ce ai manyan mutane ma Allah yake sa su ɗauki nauyin maraya. Sannan hadisai da dama manzon Allah ya kwaɗaitar da mu wurin kula da maraya. Idan kana so ka zama maƙwabcin manzon Allah ranar gobe kiyama a aljanna, to ka kama kula da maraya, ka samu ka nemi wani maraya a anguwanku ko a can ƙauyenku, ko kana birni ka nemi a can ƙauyenku, ka san akwai maraya ko marayun da mahaifinsu ya rasu, wallahi ka tsaya kana kula da su ka gani. Manzo Allah yake cewa ni da wanda yake tallafa da maraya kamar haka muke a aljanna. Manzo Allah ya nuna hannunsa, yatsotsin sannan. Ka gani ba? Wato ka zama wannan yana nuna cewa za ka zama maƙwabcin manzon Allah A aljanna.
a aljanna. Na'am.
An gane? Sannan kuma ko wani sahabi Abu Darda ya zo gurin manzon Allah ya ce abu na damunsa, baƙin ciki, damuwa, zuciyansa baya sanyi haka. Sai manzon Allah ya ce to kana so zuciyanka ya samu sanyi, ka samu zuciyanka ya taushi, kuma ka samu kana samun biyan bukatanka. Yasa malamai suke ce kula da maraya abu guda biyu ne kake samu amfani a rayuwanka har zuwa kiyama. Duk mai kula da maraya zaka samu shi bai da baƙin zuciya. Wannan daga cikin falalan kula da Allah zaka same shi kullum mutane na cikin damuwa, shi bai san damuwa ba. Allah na wallahi ko bai da komai, zaka same shi a cikin walwala da ba shi da wani damuwa zuciya.
Kuma ba ko ba yi da ko ba yi
Ka ji wai hawan jini, wannan hawan jini na wanda ba su kula da marayu ne, shi bai san wannan ba. Zuciyarsa za ta yi taushi. Manzo Allah yake cewa, Allah ya ce zuciyanka za ta yi taushi. Sannan kuma in kana so Allah ya dinga biya maka bukatunka, sai manzo Allah yake cewa me? Ka dinga shafa kan marayu, kuma kana ciyar da su daga abincinka. To idan mutum ya kama kula da maraya, wallahi zai dinga ganin mutane sai su dinga mala dinga mana addu'a. Eh, babu laifi idan ka ga mutumin ƙwarai, mutumin kirki mai kula da addini, mutumin da kaga cewa akwai salaha, akwai inganci, mutum ne mai kyau, za ka yi ka roƙe shi addu'a, wataƙila ya zamanto yana da mustajaba. To amma mutane kada su manta akwai hanyar samun buƙata fa babba shine idan kana kula da maraya. Manzo Allah yake cewa in kana so Allah ya dinga biya ma bukatunka, to ka dinga kula, ka dinga ciyar da maraya, ka kula da maraya. Wannan yana daga cikin falala babba wanda idan muna kula da marayu za mu dinga gani. Wato mutum ko ta hanyar jarabawa ya gwada ya gani ma, ka gwada ka gani kawai, ka ce bari ka gwada. Kaga hadisi ne, ka ce to bari in gwada, ka samu maraya ko ɗaya, ka ɗauki ɗan sati guda ka ɗauki nauyinsa ko wata ɗaya biyu ka gani, ka ga idan bukatunka ba ka samun biyan buƙata.
Malam, kamin nan ka san akwai talakan maraya kuma akwai attajirin maraya. Ko duk maraya maraya ne. Akwai ma'anan talakan a maraya da attajirin maraya. Akwai wanda uban shi zai mutu ya bar mashi dukiya mai yawa, ya bar mashi dukiya, ko kuma akwai wa'anda wato cikin kawuninsa ko babbannin shi ya'yan marayu nan suka ɗauki nauyinsu saboda kuma ana musu hidima da dukiyar ubansu. Akwai kuma wanda zaka gani Su dama ba su da ainihin, wato uban ne yake buga-buga, yana tufatar da su, yana ciyar da su, yana wato ilmantar da su. Sai ya kasance cewar wannan uban babu, sai ya kasance cewar a ce ga wa'annan marayun guda biyu, wanne ne ya kamata, wanne ne ya fi dacewa mutum ya ɗauki nauyinsa, zai ɗauki nauyin cikin marayu?
Ai dama wanda ake magana nan, marayan da ake magana shine maraya wanda ba shi da wanda zai tallafa masa. Wannan shi ake magana. Yanzu a ce amma maraya wanda mahaifinsa dama miliyoniya ne ko biliyoniya.
Ba miliyoniya ba, malam, akwai masu rufin asiri.
Su taimaka maka. Yawwa.
Akwai masu rufin asirin da iyayensu suke mutuwa su bar su, kuma ya kasance dukiyar kuma a wajen wani, amma duk da haka dai wato an ɗauki nauyinsu, ana tallafa musu.
Kuma wannan zalunci ne. Wannan zalunci ake yi musu. To a wannan halin kana taimaka masa ne saboda ka ga cewa yana cikin halin da yake bukatan taimako. Amma ba wai cewa maraya ba ne wanda irin marayan da ya rasa mai yi masa.
Wanda ya rasa abun da za a yi masa.
Yawwa, ba wai wanda ya rasa wanda zai masa ba ne. Wannan wani ne. Shi sa idan za mu yi magana kan masu cin dukiyar marayu, irin wa'annan Su suka shiga.
Za mu zo nan. Za mu zo kai insha Allah. Wato kaman falaloli na ɗaukan nauyin maraya ko taimakawa maraya suna da yawa duniya da lahira, kamar yadda ka lissafa kaɗan daga cikinsu. An ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa, in ya ga yaro ƙarami ko kuma maraya, yana shafa kan maraya. Shin menene sirrin shafa kan maraya? Ko kuma in ka shafa kan marayan nan akwai addu'an da za ka yi, ko kuma a'a, kawai in ka gani za ka shafa kan shi da hannunka kawai? Me ya kamata ka yi?
Na'am. Wannan hadisin da muka karanta kenan. An gane ba? Kamar da muka ce wani mutum ya zo gurin Manzo Allah ya koka game da samun kuncin zuciyan da yake damun shi. Yana jin zuciyan shi ba shi da taushin zuciya. To ai wannan ne Manzon Allah ya ce mishi, kana so Allah ya tausasa zuciyanka, kuma kana so ka dinga riskan bukatunka? Shi Manzon Allah ya ce, irhamul yatim. Ka jin kan maraya. Jin kan maraya, kaga ka dinga tausaya masa. Wani zo, an kira shi, ungo wannan, ga ɗan wannan, ga ɗan wannan, kana tausaya masa. An gane ba? Sannan Manzo Allah yake cewa, wamsah ra'sahu, ka dinga shafa kansa. Idan ka ga maraya, ka ɗan shafa kansa. Ba wai akwai wani addu'a ba ne, amma sirrin yana cikin wato
Niyyarka.
Samun taushin zuciyan da zaka samu da kuma bukatunka da zaka dinga riska. Shi sa Manzo Allah yake cewa ka jin kan maraya, kuma ka dinga shafa kansa, kuma ka ciyar da shi abinci daga abincinka. Manzo Allah ya ce idan kana abu guda ukun nan, zaka samu taushin zuciya, kuma zaka dinga riskan bukatunka. Allah zai dinga baka wato abin da ka sa gaba. Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga wato sa maka nasara, kana riskan wannan buƙata. Wannan shine sirri. Kaga ko kana da ƴaƴa 100, ƴaƴa miliyon, don kana shafa kansu, ba wai biyan buƙata za ka samu ba. Amma kaga maraya, idan kana shafa kansa, Ka gani ba?
Maraya ɗan wani kenan.
Eh, za ka samu. Kula da maraya ko ba ma, ai, za ka iya kula da maraya ƙanninka ai.
Na'am.
Yawwa, misali, yanzu hakan nan Allah ya baka wadata, mahaifinku bai da wadata, amma yanzu kai cikin ƴan uwanka Allah ya zo ya sa kai ka fito, Allah ya baka kuɗi, ya baka wadata, arziki, ya baka dukiya. Yanzu mahaifinku ya zo ya rasu, ga ƙanninka ƙanana suna nan. To su ma ai in kana kula da su, ladan kana samu ai.
Na'am.
Kai ma wannan falalan kana samu.
A matsayinsu na marayu.
Eh.
Na'am. Ga matsayinsu na marayu kuma ga su ƴan uwantaka.
Ga su ƙanninka ne.
Ga ƴan uwantaka kuma za ta ƙaru.
Ka gani? To kaga wannan ma shi sa Allah ce yatiman za maqraba.
Na'am.
Ai wannan kenan. Ga su ƙanninka kuma ga su kana tallafa musu a matsayin marayu ne.
Na'am.
Tun daga kai ka fita layin maraya. Allah ya baka wadata kuma ka girma, amma ga su su ba su balaga ba.
Na'am.
To Wannan su suna da, ko kuma ce wannan ga wanka ya rasu ya bar ɗa, ƙaninka ya rasu ya bar ɗa, ƙanwanka ta rasu ta bar, wato ga sunan dai, kaga wa'annan marayu in ka kula da su, kaga wa'annan na danginka ne kafin a ce kuma na nesa.
Na'am. Na'am, masu kallo da sauraro a duk inda kuke, da fatan kuna ci gaba da bibiyan mu. Kamar yadda na gaya muku, insha Allah za ku iya turo da saƙonninku a lambar da Adama Ibrahim ta saka, kuma za ku iya kira kamar yadda dai nake gaya muku, ku rage sautin talabijin ɗinku. Insha Allahu za mu ji ku kuma za mu ji tambayoyinku. Adama, idan akwai sauti ko kira za ki iya ɗauka, ba damuwa insha Allah. Malam, wato akwai mutanen da iyayensu, yara, marayun da iyayensu suke mutuwa su bar dukiya, a ba ƙanin uba ko yayan uba ya riƙe wannan dukiyar, ko wani ɗan uwa da sunan amana ya kula da wannan dukiyar, a yi yarjejeniya a wannan dukiyar ga abun da zai rinka ci ko zai rinka ɗauka saboda ladan hidiman dukiyar nan, ko kuma a'a, zai riƙe dukiyar nan fi sabilillah bisa amana har yaran nan su isa ya ba su, sai kasance cewar ya ta facaka da wannan dukiyar, ya arzurta kansa da 'ya'yansa, daga ƙarshe yara su tashi a cikin wahala. Wato ma'ana masu cin haƙƙin marayu, dukiyar marayu, su wa'annan wane tanadi ne Allah ya musu, kuma wane masifa ne Allah ya yi musu tanadi, me zai same su, ko kuma wani hali za su shiga?
Na'am.
Me ƙarfin zunubin nasu?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Shi cin dukiyar maraya yana daga cikin kaba'ira, yana daga cikin wato manyan zunubai, yana daga cikin manya-manyan zunubai. An gane, manzo Allah da ya lissafa manyan zunubai, ya ce wanda za a nisanci, mutum ya nisance su, kaba'ira. Sai manzo Allah ya lissafa daga ciki akwai aklul malil yatim, akwai cin dukiyar maraya, yana daga cikin kaba'ira. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawatar akan masu cin dukiyar maraya. Allah yake cewa, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi butunihim nara." Masu cin, Allah ya ce su sani, wanda suke cin dukiyar marayu, su sani cewa suna cin wuta ne a cikinsu. Idan kana cin dukiyar maraya, ka san cewa kana ta cin wuta ne. Sannan kuma wa sayaslawna sa'ira, za su shiga cikin wutan sa'ir ranar gobe kiyama. Kaga ashe ba ƙaramin zunubi ba ne, babban zunubi ne. Wallahi, duk mai cin dukiyar maraya ba zai ƙare kuma da duniya lafiya ba. Ba zai ƙare da duniya lafiya ba. Kuma shi ma ya tuna cewa zai bar 'ya'ya. Saboda Allah bai rubuta cewa rana ɗaya za ka mutu da duk 'ya'yanka ba. Sai dai idan Allah ya kaddara haka, a ce accident kuka shiga jirgin sama duk kuka mutu, Ko mota.
ko guba. Ko guba.
Ko guba kuka ci. Amma ba haka ba, Allah ya dama in kai ka mutu to za ka bar 'ya'ya. Na'am. To ya ka gani? Ya ka gani, kai za ka so a yi da kake yi nan, za ka so a yi ma 'ya'yanka? To shi sa masu cin wannan Allah yake cewa, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara," suna cin wuta ne a cikinsu, "wa sayaslawna sa'ira," kuma za su shiga cikin wutan sa'ir. Na'am. Don hakan nan cin dukiyar maraya yana daga cikin manyan zunubai. Mutum shi sa yanda kai tambaya, idan aka ce ga wato mutum ya rasu, idan yana da dukiya, ya bar dukiya, ya bar ma 'ya'yansa dukiya, ga su nan kuma ba su kai abin nan ba, shekarun balaga ba.
Su kai yadda za su riƙe dukiyan
ba. Yawa, ba su kai yadda za su riƙe dukiyan ba, su sarrafa shi, su juya shi ba. To wannan lokacin in Allah yake cewa a juya wannan dukiyan in. Idan wanda za a ba shi dukiyan ya juya, fa in kana ganiyan falyakul bil ma'ruf, falyasta'fif.
Na'am.
Idan mawadaci ne, yana da kuɗi, yana da wadata, Allah ya ce shi kada ma ya ci kuɗi.
Na'am.
Ka juya, ba za ka taɓa komai a ciki ba. Falyasta'fif. Amma wa in kana faqira, amma idan shi talaka ne.
Na'am. An ɗauki dukiya an bashi.
An ɗauki dukiya, yana gashi bai taɓa ganin miliyan ba, sai ga gashi yau ana bashi miliyan 50 ya juya.
Ko 10 ma,
ko 10 ma. Ka gani? To Allah ya san yadda zuciyar ɗan adam yake. An gane? To Allah sai ya ce falyakul bil ma'ruf. Ya ci amma bisa ga yanda aka san kake rayuwa za ka iya cin kai ma. Kada dama kafin a baka wannan dukiyar, ashe kun yi sati 2 kuke cin nama.
Ko kaza.
Ko kaza. Sai ga kawai yanzu kullum ake kaza a gidanka.
Ake miyan kaji.
A wannan gaskiya baka Allah ba haka Allah ya ce ba.
A ce banza ta faɗi.
Yawwa, wannan banza ya faɗi kenan. Allah ya ce falyakul bil ma'ruf. Ka ci bisa ga sanayya, al'ada, yanda aka sani. An gane ba? Za ka iya ka ci dukiyan in, amma kana ci bisa ga wato menene?
Tsari.
Bisa ga yanda musulunci ya yadda da tsari dai. A al'adance yanda aka san gidanka, yanda za a iya ci. Kana ɗan juya saboda kai ma aiki kake yi na gurin Na yauwa, na gurin juya dukiyar in.
juya dukiyar kake.
To shi sa Allah yake cewa za ka iya ci, amma idan kana da wadata, Allah ya ce idan mutum na da wadata, yana da kuɗi, to falyasta'fif, kada ma ya taɓa wannan kuɗin in. Shi sa ana so a juya dukiyar maraya, don me yasa? Saboda kada zakka ya cinye wannan dukiya. Ka san shi zakka haƙƙi ne akan kuɗi, ba akan mutum ba. Yawwa, zakka ba ruwan shi da bebe, ba ruwan shi da mahaukaci.
Na'am.
Yawwa, idan da akwai, da yanzu mutum yana da kuɗi, biliyoniyan ne, sai ya zo ya samu taɓuwan hankali. Idan kuɗin in yana hannun 'yan uwansa, dukiyan suna juya, dole su yi ta cire zakka ciki. An gane?
Yanzu
Hakan nan ma yaro idan mahaifinsa ya rasu, kuɗin na nan har zakka ya zagayo, dole za a dinga cire zakka ciki. To shi sa ake so a juya dukiyan maraya, kada zakka ya zo har zakka na ta tafiya. Ka kuɗi idan aka ajiye shi, dole za a yi ta cire zakka. Kada zakka ya zo har kuɗin ya zo, yaro ya tashi kuma kuɗi babu. Shi sa aka ce a juya.
Kenan kuɗin suka zauna a shekara dole sai ko ba a juya su?
Idan Ko ba a juya su.
Sai a fidda masu
zakka. Kada mutum ya je ya danƙara kuɗi a ɗaki, ya je ɓoye miliyan 20, 30, 40. Dole in shekara ya zo ya samu miliyan in tana nan, a cire zakka. Shekara kuma zuwa har ya zo ya zama nisab, wato ya zo ya kai kuɗin da bai kai na zakka ba. Kaga yasa ake so a juya dukiyar maraya, kada zakka ya cinye duk kuɗin in.
Yanzu kenan fa in kana faqiran, sai ya kasance cewar faƙiri ne ke riƙe da wannan dukiya.
Na'am, falyakul bil ma'ruf.
Kuma kamin ka, dama yana ci akan tsarin. To sai ya kasance lokacin zakka yayi, sai aka fidda zakka ko ya fidda zakka, ya halatta in ya fidda zakkan shi ya ba kansa?
Tun da yake yana daga cikin fakirai, ya halatta.
In ya fidda zakkan marayu, Wanda ba nashi ba ne.
dukiyan ba nasa ba ne. Yawwa, dukiyan ba nasa ba ne. Dama idan dama mahaifin na ba sa zakka, to in ya fidda zakkan kuma ba kansa kawai zai gyara ba. Kada a ce an fidda zakkan miliyan 20 ko zakkan miliyan 5, ya ɗauki duk miliyan 5 in ya zauna a kai. A'a, shi ma ya shiga layin 'yan zakka.
Ya shiga, ya raba ma wa'ansu su ma.
kuma ba da wa'yansu
Na'am.
Sai ba da wa'ansu, amma kada ya ce to shi kenan ya gyara kansa, duk miliyan 5 in ya zuba a kansa.
To ana shi ba ya azurta kanshi ba.
A ya samu ya ba da wa'yansu. Yadda tsari yake, ana bayarwa, ana taimakawa, ana ba da zakka ma wa'yansu.
A dukiyar maraya.
Na'am.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu dai, insha Allah kuka turo da tambayoyinku, za a amsa muku. Malam, za ka gani akwai mutane da yawa wa'anda a gaskiya suna iya bakin ƙoƙarin tallafa ma marayu, sai dai ya kasance cewar wato ba su da hali, su ma suna yin ta kansu. Amma daidai lokacin da idan suka samu suna badawa, ko kuma sun yi alkawari duk lokaci kaza za su tallafa wa marayu, sai ya kasance cewar yawanci lokutan suna zuwa kuma babu. Kuma ga girman alkawari, kuma ga girman shi wanda ake tallafa mawa ne.
To duk lokacin da mutum ya alkawari zai yi abu na alkhairi, shi alkawari Allah subhanahu wa ta'ala idan ya baka daman cikawa, baka cika ba, shine laifi. Yawwa.
Na'am.
Amma idan kai alkawari kuma kai ma baka samu ba, kana da ladan.
Ladan alkawari.
Ladan alkawarin yana nan.
Na'am.
Manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi.
Na'am.
Manzo Allah ke cewa duk wanda ya himmantu zai aikata aikin alkhairi, sai bai samu ya aikata ba saboda kasawa. Kaga kasawa yasa bai aikata ba. To yana da ajir. Manzo Allah ya ce yana da ladan, za a rubuta mishi ladan. Idan kuma ya aikata, manzo Allah ya ce za a ruɓanya ladan in. To kaga in kai alkawari, misali akwai ƙungiyar da suke kula da marayu, sai kai kana ba su kowane wata, kai alkawari da su, su dinga zuwa ɗaukan, kamar misali suna kowane wata su dinga zuwa ɗaukan jaka 10 ko kuma jaka 50 kowane wata. Yanzu wani wata zai iya zagayowa kai ma bayan da kake. Kaga nan sai ka ba su haƙuri. Ka ce don Allah ya sa na samu a cikin wa'annan kwanaki zan ba ku. Ka gane? To wannan kaga alkawarin da kake yi, alkawari ne da niyya mai kyau, amma yanzu kuma Allah yana iya kawo jarabawa, kasawa ya shiga ciki, ya zamanto ka kasa cika wannan alkawarin ɗin. Amma kada mutum ya dinga alkawari, alkawarin da akwai alkawarin da mutane suke yi a bainar jama'a, a ƙarshe ba za su yi ba. Idan sun ga an ce ga kaza ya tashi, sai su ce na yi alkawarin zan ba da dubu kaza. Harin kuma ya san bai zai yi ba, don ya ga kawai idon mutane ne. Yanzu sai daga baya mutane sun watse, in ka bi shi ka ce, "Alhaji, to, a kai ni ban da shi fa." Harin kuma a can ya yi alkawari zai bayar saboda idon mutane. To mai yin haka wannan shine laifi.
Malam, akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda suka buɗe gidauniya na tallafawa marayu. To amma kuma akwai mutane da yawa suna yi musu kallon kamar suna arzuta kansu ne.
Na'am.
To shin kamar waɗanda suka buɗe irin waɗannan ƙungiyoyin ana tara musu kuɗaɗen marayu, kuma akwai marayun a wajensu. To shin ya halatta cewar in ka san wani maraya wanda yake a cikin wahala, za ka iya kai musu shi, ko kuma ka nuna musu shi, ko kuma ka yi musu bayani? Bayan haka tambaya ta biyu, ya halatta a cikin kuɗaɗen nan da ake tara musu na tallafawa marayu su ma su ci daga ciki wannan dukiyar da ake al'umma suke tallafawa marayu wanda su ne jagorori, ya halatta su ma su gudanar da nasu wa'ansu harkokin nasu a ciki?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Kaga gurin tallafa da marayu ko kuma ɗaukan nauyin marayu, wallahi a ko'ina a ƙasashenmu, ba za mu ce ƙasashen musulmai ba, amma ƙasashenmu wanda muke haɗuwa, muke cuɗanya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kamar mu ce irin Kamaru, Najeriya, Gabon da sauransu, har da ƙasan Turai, sai ka samu waɗanda suke da fiye da ƙungiyoyi tallafa da marayu wanda ba musulmai ba ne. Wannan ko a ƙasar nan haka ne. Yaushe aka samu gidan marayu a nan ƙasar nan? Yanzu aka samu, bai fi wata 3 ba ko wata 2 da aka buɗe.
Na'am.
Amma sai ka tambaye ni gidan tallafa da marayun wanda ba musulmai ba, sai ma maganin shekara 50, shekara 30 baya suna shi.
‘Ya'yansu ne ko suna ɗaukan har da musulmai?
Su ko musulmai an kawo za a ɗauka.
Za su ɗauka.
Amma hatsari ne shine ni ba na ba da shawara a kai musulmi, ɗan musulmi.
Suna koyan, suna ɓadda su daga addini.
Saboda mafi yawanci waɗanda suke abin nan, suke wannan kula da wannan abin in za ka samu wato Malaman 'yan coci ne.
malaman coci ne. Na'am.
Ka gani? To dole kuma yaro zai tashi da rashin sanin addini. Ka gani?
Na'am.
Zai samu wannan matsalan in.
Na'am.
To wannan ni don wannan ne zan ce to gaskiya kada ya zamanto wato an kai. Amma tuntuni suna da wannan.
Na'am.
Wanda ba musulmai ba tuntuni suna da wannan ƙungiyan in. Suna da gidan tallafa da marayu. Za ka samu gashi nan a unguwanni daban-daban a wannan birni ma na Duwala. Za ka samu. To amma sai ka samu yaushe mu musulmai masu kuɗi ne ba mu da shi.
Wallahi masu kuɗi muna da su. Amma yau yaushe aka samu gidan tallafa da maraya? Wanda maganar da nake maka duk duk bai wuce wata 2 ba da aka gama gidan, aka assasa shi a can anguwan Banga Kongo.
Na Sheikh Zakariya ko?
Eh, na Ustaz Zakariya. Allah ya saka masa da alkhairi da waɗanda suke taimaka masa da wato tunanin da ya samu, kuma Allah ya taimaka mishi ya kafa wannan gidan. Yau marayu guda nawa ne suke kwanciya ciki, suna cin abinci, ga gurin kwana, kuma gashi za su koma makarantar boko shekarar nan.
Duk ƙungiyar ce ta ɗauki nauyin su?
Eh, ƙungiyar ne. Abin da ake buƙata gurin al'umma su kawo gudunmawansu. Su ba za su iya ba, su ba masu hali ba ne. Zai iya yiwuwa kawai tunaninka, amma baka da halin yi. To ana so a taimaka maka. Yanzu kuma ka yi wani tambaya cewa za su iya amfani da wannan kuɗin in gurin wayansu bukatu. Eh, so ma kaga za mu koma kan ayan can ai, wanda muka ce idan baka da hali za ka iya taɓawa. Idan ya zamanto hajansu na kai kawo, kamar cin abincinsu su kansu,
da kuɗin motansu,
da yawwa, da kuɗin motansu Da zuwa da dawowansu, a wannan kuɗin ne babu laifi.
zuwa da dawowa.
Saboda wannan ya shiga cikin aikin maraya.
Na'am, sun ba da lokacinsu a kai.
Sun ba da lokacinsu. Yau fa wanda zai kashe lokacinsa ya ɗauki nauyin wani, to kaga shi yanzu ba ya daina neman kuɗi, amma ya ba da lokacinsa. To kaga wannan a cikin wannan dukiyan zai yi wannan. Sannan ka yi magana akwai ƙungiyoyin da suke da wannan, eh, wannan haka ne. Mutane da sunan addini ma sun ci dukiya da yawa. Ba ma kula da maraya ba. Mutane kuɗi ma za a turo a ce a gina masallaci, a ce a gina makaranta, su ci kuɗin. Mutum ya gina gidansa, ya je ya samu wani ɗan guntun guri, ya yi ɗan masallaci haka guntu, ya je ya ɗauki foton wani masallaci babba ya tura. Saboda mafi yawanci masu tura kuɗin ba su zuwa.
Tallafa wa marayu ko kuma ya gina masallaci sai ya ci kuɗin. Shi me ya ci? Ya ci haramun ne ko ya ci halal?
Wanda ya ci na marayu, wannan wuta yake ci.
Na'am.
Wancan kuma wanda ya ci na masallaci,
ko famfon ruwa,
ko famfon ruwa, ko kuma makarantu aka ce ya gina, shi kuma wannan ya sani cewa al'umman nan ranar gobe kiyama shi.
za su yi shari'a da
Zai shari'a da su.
Na'am.
Zai shari'a da su. Manzo Allah ya ce in ka ci abu na mutane, ko da ɗan guntu ne haka, za a ɗaura maka shi ranar gobe kiyama, sai ka ɗaga a kai. To kaga wannan in aka ce ga abin da aka ce ka yi, ba ka yi ba, za a ɗaura maka shi a kai, shi ma azaba ne. To hakan nan mutane nan da yawa wanda sun ci da sunan addini, al'aklu bid-din, kamar da mai Ahalari ya faɗi, akwai shi har ila yau, wayansu da sunan ƙungiyar tallafa da marayu, wayansu da sunan ƙungiyar gina masallaci, wayansu da sunan ƙungiyar kaza. Za ka samu mutane da yawa yau sun gina kansu da sunan musulunci. Da sunan musulunci sun je sun ɗauki kuɗi, da sunan musulunci an turo musu kaza, da sunan musulunci an turo musu. Da dama mutane ba su rashin tsoron Allah, musamman wannan zamani. Sai ka samu mutane suna da wannan ɗabi'a ɗin na cin kuɗi da sunan addini.
Na'am. Menene matsayin wanda ba musulmi ba kuma yana tallafawa marayu, ya ɗauki nauyin marayu musulmai kuma yana tallafa musu?
Eh, ko ba musulmai ba, inda ya ɗauki nauyin marayu wanda ba musulmi ba, shi wanda ba musulmi ba, ba shi da lada a ranar gobe kiyama. A nan duniya Allah na iya ya ba shi alkhairinsa a duniya. An gane sa, amma a lahira ba shi da komai.
To ya aka ya samu tausayi na tallafa ma wa'annan marayu?
Ai ko kai musulmi ne, idan ka ga wanda ba musulmi ba yana cikin hali na kaka na kaye, ka taimaka masa a matsayin tukun na farko tukun, ko ba musulmi ba ne, kuna haɗuwa akan ku 'yan adam ne. Ai ku 'yan adam ne ai. Ko ba haka ba? Ɗan adam ne fa. In ka taimaka masa, ka taimaka masa a matsayin ɗan adam, kuma Allah zai baka lada. Ba wai sai in ka taimaka da musulmi ba ne Allah zai baka lada. Ka taimaka da wanda ba musulmi ba, shi rai fa, tausaya ma rai. Baka san manzo Allah ba, akwai lokacin da manzo Allah in aka wuce da gawa ma tashi yake. Aka ce manzo Allah ai ba Yahude ne, ya ce ba rai ba ne. Ya ce mu tashi, aka tsaya har aka wuce da gawa. Ɗan adam rai ne.
Wannan al'adan shi ne ya kawo za ka ga in ana wucewa da gawa ko ba musulmai ba ne za ka ga sun tashi tsaye.
Daga baya mansukh ne.
Za ka ga sun tashi tsaye.
An share.
Na'am.
Na'am.
To saboda abun da ya sa akwai wani babban mutum da na sani wanda yake ba musulmi ba ne, amma kuma musamman arewacin Najeriya ya ɗauki marayu kusan 5,000 da wani abu, wanda yake ya ɗauki nauyinsu. Duk gidajen marayun da yake da shi, yake ya ɗauki nauyin wa'annan yaran, 'ya'yan musulmai ne kuma musulmai ne waɗanda suke kula da wa'annan gidajen kuma suke kula da wa'annan marayu. Ya mai da su kaman 'ya'yansa, amma ba musulmi ba ne. Wannan ba ka gani ya zama ƙalubale ga su attajiranmu musulmai wanda sun ma fi shi, domin shi ɗan siyasa ne, tsohon gwamna ne ya ma sauka, tsohon sanata ne ya ma sauka, yanzu baya riƙe da madafun ikon komai, amma kuma yana wannan ayyukan. Ba ka gani ya zama ƙalubale ga namu 'yan siyasan ko kuma manyan masu kuɗi wanda ke ga wanda ba musulmi ba yana wannan abubuwan?
Gaskiya ka wannan ya zama ƙalubale. Na taɓa jin ko na saurari wani lacca na Dr. Abdallah
Gadon Ƙaya.
Yana bayani. Wallahi yana ƙalubalantan mutanenmu, wato 'yan arewa musamman. Yake har yana magana akan jihar Kano. Yake cewa shi dai bai sani ba, amma a nuna masa Darul Yatam. Ya ce a nuna masa gidan marayu. Ya ce a nuna masa a Kano.
Na'am. Barakallahu fik. Adama Ibrahim ta shaida mana akwai su voice. Bismillah Adama, in akwai tambayoyin da mutane suka turo.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da warhaka, barka da wanga lokaci ma'aikatan Hausa Bakwai, ina gaishe da ku kowa da kowa, har ma ina miƙa gaisuwa. Wai wajen kamar marayun su idan ya kasance an samu, me yake da suna, rashin jituwa wanda zai fara kullawa daga wajensu, kamar ya kasance su suka fara zama kangararru ga wanda zai kula da su har ya sake su, saboda yanzu ana samun marayu, zaka samu yaro bai wuce shekara 12 ba ko 11, za ka gan shi yayi wani 15, gashi ya zama yana yawo a titi, yana harkokin shi yadda ga dama, ya yan sace-sacen shi, ya yan shaye-shayen shi, wanda da kuma yana da asali yana riƙe ne, ko in ce wasu suna riƙe da shi ne, wasu 'yan uwan shi, imma 'yan uwan shi na ɓangaren uwa ko uba. To yaron ya taso yana ɗan sace-sace da shaye-shaye har ya samu matsala da masu riƙon shi har suka sake shi tun gabanin ya kai shekara 20 ma. To shi kuma wannan ya ne yake ciki, kamar wanda su marayun su zo su fara bujiro da matsaloli ga masu riƙon nasu? Ma'asalam. Mamman Shafi'u daga nan jihar Damagaram, Nijar.
Na mun gode. Malam, ba shi amsa a taƙaice, ba lokaci.
Na'am. Shi wato maraya ko kuma marayu, kamar da shi mai tambaya yake faɗa, ya wuce shekara 15. Kaga wannan ya riga ya cika shekara na balaga. To a wannan lokacin idan suka ga cewa wani lokaci suna kangarewa, in suka ga ba su abu, sai su ga ana ta juya kuɗi, amma da kyar yana so ya yi bukatansa, ya je ya tambayi kuɗi a gurin kawunsu ko baffansu da yake riƙe da gonan, ko da motocin hayan ko da gidajen haya, baya ba su abu. To wannan yana jawo kangarewan marayu. Yana jawo wa yara Ya kamata mai wanda yake riƙe da dukiyan ya zauna da su, Dole ne a shawo kansu a gane me yasa suka kangare.
To me ya kamata a yi? Na'am.
Mutum baya kangarewa.
A san matsalolinsu.
Yawwa, ya san matsalolinsu. Haka ne, shi yasa Allah yake cewa in akwai shiriya a ba su.
Assalamu alaikum. Barkanku da Juma'a, ya gajiya, ya harkoki kuma. Masha Allah. Da Allah na ce dama ina da ɗan tambayoyi ne kaɗan kamar game da rayuwa ne hakan nan akan iyaye haka. Misali a ce ɗa yana yi wa mahaifiyarsa biyayya da duk dai abubuwan da ya kamata, amma kuma ita tana ganin kamar babu abin da yake mata, kuma tana ɗan shiga rayuwarsa, tana gaggaya mar magana daga ta yi abu mara kyau yana mata magana, ita kuma babu bata son haka. To menene irin bayanin da mutum ya kamata ya sani a game da rayuwar nan?
Na'am, ka fahimci tambayan shi.
Ban fahimci ba.
Wato yana tambaya cewar yana tare da mahaifiyarsa, ya kasance cewar yana kyautata mata, yana yi mata abubuwa, to amma ita in ta yi abubuwa kamar wanda ba su da kyau yana gaya mata, to ita kuma wato yana samun matsala tattare da ita in ya gaya mata abun da ta yi hakan nan ba kyau.
Na'am. Eh to, yanzu akwai wani lokaci gaya wa mutum gaskiya yana bukatan hanyoyi na hikima, musamman idan aka ce iyaye. Za ka yi ma nasiha ko za ka ja hankalin shi akan wani abin da yake na laifi. To iyaye na bukatan wani lokaci ka zo ka ɗan zauna da su, ka ɗan bi wani hanyoyi da hikiman da za ka yi musu magana cewa abin da suke nan ba daidai ba ne, ko abin da kike yin nan mama ba haka ba ne.
Na'am.
Ya kike gani idan ke ya zamanto an yi min? Kaga ka nuna mata idan 'yarki aka yi da haka, ya za ki gani? Ana yi ma ƙanwata za ki ga haka na kyau.
Wato ka nuna mata dai da ladabi.
Yawwa, da ladabi da hanyoyin da za ta fahimce ka.
Na'am.
Annabawa sun yi da iyayensu wa'azi. Annabi Ibrahim ya ja hankalin babansa, ya abati, ya ce ya babana, ima kaza, ya kake bauta ma abu da baya ji baya gani? Yana yi mishi wa'azi da hankali da hikima.
Na'am.
An gane, ya san dai hanyar da zai bi gurin da zai ja hankalin jatumansa, ko kuma in yana da wani wanda zai iya yi mata magana ya bi ta shi, a samu dai an gane kan matsalar.
Madalla, da fatan ya fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Yaya Barista, barkanka da warhaka, barkanka da yammacin yau. Muna godiya sosai da wannan aikin da kuke kawowa kowace ranar Juma'a. Wato al'umma suna ta karuwa da wannan maudu'o'in da kuke kawo ma mutane. Ni kaina ma ina godiya sosai domin abun da muke so kenan. Malam, kai kuma Allah shi ma albarka sosai. Dukkan malaman da suke zuwa wannan zauren, Allah ya kara musu albarka. Allah ya kara mana kuma wato fahimtar addininmu Musulunci. To, ba abun da na yi son faɗa muku dai, godiya ne kawai na aika muku. Allah ya kara muku albarka, Allah ya kara mana gaba ɗaya, Allah ya rubuta mu a cikin gidan aljanna gaba ɗaya mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Malam Muhammadu Angomeka.
Mun gode Malam Ahmadu Bumeka, mun daɗe ba mu ji ka ba a shirye-shiryenmu da yawa. Madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina wuni, an wuni lafiya, ya kuke da dama, ya haƙuri da mu. Wallahi malam, ni fa addu'a ne nake buƙata da nake so a bani. Kamar yadda mai gidana ne muka samu matsala. Wallahi na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri. Iyaka haƙuri na ba shi. Wallahi yanzu ya ƙi haƙura. Ina so ku taimake ni don Allah.
To.
Ba ta amsa a taƙaice, malam.
Na'am, in dai ya ƙi haƙura, wataƙila laifin ya yi laifi, ya ga cewa har yanzu bai wuce ba. Amma ki ci gaba da roƙon Allah, kina roƙon Allah wannan musiba da ya faru tsakaninku, Allah ya maye miki gurbi da wanda ya fi shi alkhairi.
Da ci gaba da bashi haƙuri.
Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan min.
Kina roƙon Allah wato ya baki lada kan wannan bala'i, wannan saboda masifa ne ya same ki, kuma ki roƙi Allah ya sanja miki da wanda ya fi wannan masifan alkhairi. Idan Allah ya tabbata zai zo ya sauka kuma ku ci gaba da rayuwa. Idan kuma Allah ya ga cewa rabuwan in tsakanin ku babu alkhairi, sai Allah ya raba ku, ya baki wanda ya fi shi ma, ya fi shi alkhairi. Saboda kin nuna cewa kin yi laifi, kuma kin nuna kin ba shi haƙuri, kina ta ba shi haƙuri. To shi ma mu ma muna yi ma Allah laifi, mu ba shi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allaha ghafurur rahim.
ya yafe mana.
Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Ballantana kuma mu tsakanin mu 'yan adam.
Ka san wasu mazan fa kamar Yahudawa suke.
Eh to, su ma suna yi ma Allah laifi. In kana mara ka tuna kai ma kana yi ma Allah laifi.
Na'am. Yarwa, ki ci gaba da bashi haƙuri, in ta ƙiya kuma a nemi alwalai da iyaye su sa baki. In ya ƙiya kuma to su za su nema maki dalili insha Allah da roƙon Allah. Na'am, bismillah Adama, akwai wani? To, masu kallo da sauraro, kusan a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Malam, a segon 5 ɗan gaisuwan da za ka yi ma mutane.
To, alhamdulillah, ina gaida dukkan abokanai almajirai wanda muke alaƙa ta karantarwa da kuma alaƙa na yau da gobe na zamantakewa wanda muke. Sannan kuma ina gaida jatumata ta anguwan Makiya, ina gaida ita da sauran 'yan uwana wanda suke sauraron mu a kowane lokaci idan na bayyana a wannan tasha namu mai albarka Hausa Bakwai. Sannan na gaishe da mai ɗakina, da fatan na san tana saurara yanzu hakan nan, da sauran abokanai duka da 'yan uwa da 'ya'yana gabaki ɗaya, ina gaida su wanda suke saurara na a yanzu.
Masha Allah, ai na san ba za ka iya ai baka wuce baka gaida amarya ba, ai za ka kwana a waje kuwa. Masu kallo da sauraro, ni ma na gaida amaryar malam insha Allah. Duk masu kallon mu da sauraron mu muna gaishe ku. Kamar kullum, tashar Hausa Bakwai mun gaya muku muna kawo muku harkan addini da abubuwa dai siyasa da komai da komai abun da ya shafi al'umma. To kamar yau kullum muna da wasu magungunan da muka kawo muku. Magungunan nan su ne kamar yadda kuka gani a foton nan, ga sunan dai, ga lambobi nan. Insha Allah lambobin nan suna da WhatsApp, duk mai buƙata zai iya kira wannan lambobin ko ya yi magana da a WhatsApp. Insha Allah zan yi mashi bayani duk yadda zai samu wannan maganin. Muna da na infection, wato sanyin mata. Muna da kuma na sanyin ƙashi, wato na mata da maza duka. Kuma muna da akwai ma na ƙarfin maza duka, babu abun da babu. Akwai na ciwon zuciya, ciwon mara, matsalan kamar fitsari, gashi nan dai akwai su da yawa. Duk matsalan da ka san yana damunka, to insha Allah ka kira wannan lambobin ka faɗa mana matsalanka insha Allah. Kuma in kuna buƙatan sari ne ma akwai su. Wannan magungunan babban kamfani ne, ko magungunan mu ne na gargajiya na baƙaƙen fata. Babban kamfani ne, za ku samu sari. In kuna buƙatan sayan ɗaiɗai ma insha Allahu za ku samu, kuma za ku saya a cikin farashi mai kyau. In dai kun nemi wannan lambobin insha Allahu za a yi maku bayani ƙwarai da gaske. Saboda ƙarancin lokaci, domin muna da kaloli da yawa, ba za mu iya zana muku su wannan kaza wannan kaza ba. To amma insha Allahu in dai mutum ya kira ya yi bayani akan matsalansa, to insha Allahu za a bashi bayani kuma zai samu magani. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka insha Allahu, Rayuwa da Addini, sai wani sati mai zuwa. Adama Ibrahim ke ce yau babbar injiniya, muna godiya. Adamu Sado, Allah ya ƙara sauƙi. Muhammad Nasir injiniya, kai ma Allah ya ƙara sauƙi, da sauran masu kallo da sauraro, mai gidanmu Abdullahi Sado, Zakari Sadu, Mamman Awal Garba da sauran ma'aikatanmu gaba ɗaya muna gaishe ku. Ban manta da Hajiya Raudat ba, ni ma dole ne in gaishe da tawun da malam ya gaishe da tashi, ni ma dole ne in gaishe da tawa insha Allah. Na gaishe ku dukkan yan uwa masu kallo da sauraro. Ni Barista Yaya Haruna da na kawo muku wannan shiri insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.